Baba na Jos, ba mangara tsakaninmu da kai, amma akwai jan hankali.
Haka ne.
Dalilin tsufa, akwai shekaru. Jawaban da kai a Auren zawarawa a Kano, wanda za su iya kawo tunzuri, za su iya kawo tashi hankali, kuma za su kawo farraƙar ƙasar nan tsakanin zaman lafiyan da ake da shi shi ma dama sama-sama tsakanin Musulmi da Kirista.
Kano.
Domin na tabbata ba wani ɗan siyasa da zai aike ka cewa ka je ka yi wannan bayanin.
Gaskiya ne.
Saboda ɗan siyasa shi kowa nasa ne, saboda kowa yana da kowa yana da ƙuri'a. Ita kuma ƙuri'a fa, da ta liman da ta karuwa, duk matsayinsu ɗaya in an je jefawa.
Kwarai ko.
Ba a zuwa a diba ƙuri'a, a diba ta ce wannan ta liman ce, ta hi daraja.
Babu.
A ɗago a ce a'a, wannan ta karuwa ce. Da ɗan daudu da alaramma, ƙuri'a su ƙima su ɗaya. Saboda haka kenan ba kuma wani wanda zai yi mulki a ƙasar nan, ko na shugaban ƙasa ko na gwamna, wanda zai ce shi mai mulki ne amma na Musulmi, ko shi gwamna ne amma na Kirista. To ya kamata duk wanda zai tallata ɗan takara, don Allah ya riƙa tallata shi da ayyuka na alkhairi waɗanda ya yi da kuma wanda yake so ya yi nan gaba.
Gaskiya ne.
Amma kakka tallata shi da sunan addini, saboda shi addinin nan, wannan matsayi da aka bashi, ba zuwa zai ya koya ma mutane sallah ba, balle a ce wani ya hi iyawa. Ba azumi zai koya ma mutane, balle a ce wani ya hi iyawa. A'a, me nagartar shi, kuma in ya tashi yin abun nan, kasancewa zai ma Musulmi da Kirista adalci, shine ma ya cancanci a zaɓe shi. Domin maganganun ku malamai da kuke yi kan mumbari suna tasiri ga al'umma. Yanzu ga wani daga cikin masu ƙarya sunna, shi maganar da yake cewa yayi, wai inda a ce zai samu mulkin Katsina ya zama gwamna, to wai zai iya, ya kamata duk wani Kirista a kore shi ma daga aiki. Saurara ka ji, al'umma ya tara yana wa'azi yake wannan bayanin. Ku saurara ku ji.
Ni yanzu in zama gwamnan Katsina, na gaya ma, duk wani wanda ba Musulmi ba sai na kore shi a aikin gwamnati. Na ɗauki yaranmu. Kuma duk wani banki da yake Katsina ko wani kamfani da yake Katsina, tun daga ko menene, daga 06 zuwa 002 yan zuwa ƙasan nan, duk sai ka ɗauki indigene. Duk inda ba ɗan Katsina ba ne sai na kore shi, ko ka tashi ka bar mana jiha.
To tambayar da zan yi shine, to ai kuma akwai waɗanda Kiristoci ne su kuma 'yan Katsina ne, duk duniya ba su san ko ina ba, iyayensu da kakanninsu ma nan aka haife su, ba su san ko ina ba duniya sai Katsina, kuma Kirista ne. Ga mu nan da su.
Kwarai ko.
Ka je ga su nan, ko nan yankin Kankara ka je akwai su.
Tabbas.
Har yankunan irin su Ba Tsare akwai su. Su Kafur duk akwai su.
Malumfashi.
Malumfashi akwai waɗanda su Kirista ne amma duniya ba su san ko ina ba sai Katsina. Su Hausawa ne amma Kiristoci ne. To ka ce kuma kai yanzu wai in ka samu mulkin Katsina, ai ba wai magana Katsina ba, kai ko Awaki bai kamata baka mulkin su ba, dan sai ka jagorance su ka kai su kan kwalta an banke su.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi. To yanzu zan tambaye ku, yanzu sai ya zama irin halin shi mutane gare su, sai ya zama su ma can ai muna da musulmin mu, su kuma suna canza ne, wasu Anambra, wasu Akwa Ibom, wasu Osun, wasu Ogun, can ƙasashen inda Kiristoci suke da rinjaye. Ba muna da mutanen mu can zaune ba?
Eh.
Eh?
Wasu ma can aka haife.
Wasu can aka haife su, can suke rayuwa. To su ma can in suka ce duk wanda ke aiki can a kore shi. Saboda Allah, yanzu wannan magana ta yi kama da maslaha? Kuma malami kai da ake so wurinka a samu adalci da bayani na natsar da mutane da koya musu zaman lafiya, yanzu ka tara ɗimbin al'umma ne fa a masallaci. Wallahi akwai haɗari. Duk mutumin da ya shigo masallaci, wallahi ya zo ne a koya mashi ƙauna, bai kamata ku koya mashi gaba ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda kuka ga ya taso ya zo wurin ibada, wallahi kawai bai zo don a koya mai gaba ba. Lalacewan masu koyar da ibadan ne, maimakon su koya maka tausayi da ƙaunar al'umma, kawai an waye gari duk da ka lizimci zuwa masallaci, kan a waye gari kawai an maida ka kana ta gaba da mutane. Masallaci fa. Yanzu wannan al'umma ya tara yake gaya masa cewa wai inda zai samu mulkin Katsina, wai duk wani Kirista sai ya kore daga aiki, duk wata ma'aikata zai cire duk wani Kirista. To su ma suka faɗi haka fa. Saboda haka Baba na Jos, bayanin da ya yi a Kano, da Allah ya sa wani matashi ne ya wannan bayanin, kuma a ce yana cikin ma 'yan tawaye, kasan ƙungiyar biyu ce, akwai ta Jos ta asali, akwai kuma ta 'yan tawaye.
Ƙwarai ko.
Allah, in a ce wani matashi wannan bayanin, mangarar da zai ji Allah kawai san iyakarta. Amma shi Baba Dattijo muna ganin kima shi, muna ganin mutuncin shi, kuma mun tabbata Ba yadda za a 'yan siyasa masu kishin ƙasa su goyi bayan. Kuma duk wanda zaka je kana wannan bayanan fa da sunan shi, shi wa jawo mai abokan gaba kake, jawo mai makiya kake, kakai tsamanin kamfe ne wannan. Dan shi ba yadda za a yi, ba yana da baki ba, ba yadda za a yi toye wannan bayanin shi, domin shi yana son ƙuri'a kowa. Kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah fa ya cakuɗe ta ne, al'umman musulmi da al'ummar Kirista, kuma ya aje mu wuri ɗaya. Kuma arzikin ƙasar nan namu ne mu duka, babu fifiko tsakanin musulmi da Kirista, saboda arziki ne na 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
To bai kamata a ɓangaren kamfe, maimakon ku ne manya na ƙasa, duk wanda ya zama babban ɗan siyasa ko babban malami ko babban attajiri, ya zama uba ne ga sauran al'umma, ya koya masu yadda ake zaman lafiya, ba ya zo ya furuci da zai kawo tunzuri a cikin al'umma ba.
Gaskiya ne.
Saboda kwakwalwar yara tana ɗauka. Wani zai tashi ya ce tun da ya tashi wani tsohon malami ya faɗi wannan magana, sai ya riƙe ta da tasiri, ya ɗauka hakan ne daidai, ya ga abin da ya hana ya gane haka kila dan yana yaro. Ko ba ku gane ba?
Haka yake.
Saboda haka duk wanda Allah ya ba al'umma, don Allah ya koya musu zaman lafiya, ya koya musu ƙaunar juna. Wannan abun Kiristanci, kai fa ba a yi ma laifi ba in aka yi shi, ka gane. Haka kai ma Kirista, shi musulmi da ya yi musulunci bai yi maka laifi ba, wannan fa tsakanin shi da mahallicin shi ne. Kuma in ana magana jagoranci, kwata-kwata ba magana addini ake a ce wani addini kake yi ba. Saurara ka ji da Allah. Yanzu a nuna maka mutum a ce wannan ɗan kidnapping ne musulmi, wannan kuma Kirista ne amma mai amana, ba akwai su ba?
Akwai su.
Kai aka ce ɗauki ɗaya, wanda zaka ɗauka?
Mai amana.
To ashe kaga nan abin da ake dubawa. Kuma in za a yi jagoranci, ƙwarewa, komi za a yi ƙwarewa kan wannan aikin. Saurara ka ji, ba muna ta yi aikin hajji ba?
Ƙwarai ku.
Ai ibada ce. Idan muka cika jirgi za mu ta aikin hajji, Kirista fa ake samu ya zo ya zauna. Akwai Kiristoci cikin masu jirgin nan, cikin direbobin jirgi, ya tada ya sama da mu, ya ban mu muna riƙe da casbi. To a sa liman ya ja jirgin mana, tunda magana ce ta ibada.
Eh, ba a tsallake teku.
Eh, a sa liman kawai ya rawani ya ja jirgin.
Na.
Ai Allah ya taimake shi ma ya taba inda ya tashi, to sai an yi sama ya riƙa tambaya ina ake taba a sabko.
Ya wuce Makka.
To ashe kaga in ana magana ƙwarewa ake dubawa. Na sha buga maku wani misali, kun gaza ganewa. Yanzu ga kuɗi da muke samu, wanda muke kashewa, muke harkoki da su na kasuwanci. Eh? Sai ka ga mutum ya je ya buɗe akawun a banki, kuma bankin nan 80% yawanci duk Kiristoci ne asalin masu bankin.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
In ba da aka riƙa buɗe irin su Jaiz ba, 80% duk Kiristoci ne. To yanzu tunda magana ce ake yi ta amana, da ka je ka samo kuɗinka na kasuwanci miliyoyi ga sunan, ya aka ka wuce limamin ku ka je ka kai macen Kiristoci su aje maka?
Ƙwarai ku.
Ka ba liman mana, ba magana ce ta amana ba? Eh?
Ƙwarai ku.
Ka ba shi aje maka, ko ba ka yadda? To ya aka ka je ka ba da saboda me? Saboda can amana ce, ka yadda cewa za a riƙe maka amana. To ita ma wannan dukiyar ƙasa ta Najeriya dukiyar mu ce. Duk sadda za a yi maganan mulki, mai amana za mu tuno, ba magana addini ba. Saboda a banki dai kuɗinka da ka samu na kasuwanci, ga limamin kuma ya jan ku sallah asuba, ya yi maku sallah azhar, ya yi la'asar, ya ja ku juma'a, ka wuce shi da kuɗinka, bai ma san kana da su ba, ka ki gaya mashi. Kawai ka je ka ce wa gaga kuɗin nan, aka baka takarda ka taho, ka yadda. Eh?
To.
To ka gane, in dai ana magana jagoranci, jama'a, zan tambaye ku, abubuwan da duk suke faruwa a masallaci, a sace agogon masallaci, yanzu haka sai kun kafa mashi kusa.
Ƙwarai ku.
Haka ne ko ba haka ba? Agogon masallaci sai an kafa wani rodi an matse shi yanzu haka. Inji na lasifika sai kun sa mashi rodi.
Ƙwarai ku.
Ƙur'anan da ake karatun da su sai kun sa wani ƙarfe kun sa rodi. Shin Kiristoci ne ke shigowa masallaci suna mana sata ko masu sallah?
Masu sallah ne.
Me yasa ba za mu riƙa maka mu adalci ba? To ya za a yi amana kuma ta jagoranci, wai dole sai a riƙa cewa dole sai musulmi ko dole sai Kirista, Kirista shi ma ya riƙa zo yana cewa shi ma dole sai shi. Wannan abun duk mu aje shi, in dai ana magana jagoranci, amana. Kuma duk wani dan siyasa, in dai muna ƙaunar shi, muna so mu tallata shi, to mu riƙa faɗin ayyukan da ya yi na alkhairi da wanda yake da niyyar yi.
Ƙwarai ku.
Duk sanda kake raba shi da wani addini, to kana kore waɗanda kuma ba wannan addinin suke yi ba. In kai Kirista ka zo ka riƙa zuga dan siyasa ka kana cewa Kirista ne Mutumin kirki, to kana koran musulmi ne daga shi, kuma yana da buƙatar wannan ƙuri'un na shi wannan musulmin. To haka in kana da wani ɗan takara musulmi kuma shi ma ka zo kana zuga shi da zancen musulunci, kana kore mai kiristoci ne, kuma yana son ƙuri'ar su.
Ƙwarai ku.
Saboda haka wajen nuna son shi, abin nan ƙiyayya kake mashi. Allah sa a gane wannan abu.
Amin.
Alaramma.
Alhaji.